Yanzu idan ka zo gida, babanka ya mutu shekara 50 ko shekara 100, kana zuwa ka buɗe ɗakinsa ka gano shi a ciki a zaune, za ka zuro da gudu ne. Amma yanzu kana shiga ɗakinka ka ga Annabi, zama za ka yi kai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda shi ba kamar babanka ba ne, ya fi kowa, yana nan ana ganinsa. To idan kana son ganin Annabi, in kai masoyinsa ne, kai bacci ka ga Annabi. Ka san dai ko a mafarki ka ga Annabi, ka haye duniya da lahira. Ba mai mafarki ya ga Annabi kuma Allah ya wahalar da shi a duniya ko a lahira, babu shi. To sai ka yawaita salati ga Manzon Allah. Don ya ce dai ga shi hadisi mun faɗa, wanda duk ya ganni a mafarki ya ganni ni ne, shaiɗan baya kama da ni. Wanda kuma duk ya ganni a bacci, mun ji ruwaya ta Buhari da Muslim daga Abi Dawuda da aka karɓo daga Abi Huraira, Annabi ya ce wanda duk ya ganni a bacci to zai ganni a farke. Annabi ne ya yi wannan alkawarin, kuma mai cika alkawari ne, kuma komai na Allah yana gunsa. Duk wanda ya mafarki da Annabi ya shirya zai ga Annabi a farke, ko da gobe za ka mutu, ko ran mutuwarka sai ka gan shi. Kai dai zama cikin imani da yawaita salati gare shi. Saboda haka 'yan uwa, mun ji kuma idan mutum yana so ya samu yaƙini da tasdiki, akwai bayin Allah, salihan bayi, mazaje, waliyai da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi su a cikinmu, kuma suka zo bayan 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 shigewar Manzon Allah, kuma suka zo suna ganin Manzon Allah, kuma suka gan shi, kuma suka faɗa. Don ka san sai an faɗa ake sani. Waliyai sun ga Annabi, mun ga Manzon Allah ido da ido, sai sun faɗa, ko ka yarda ko kakka yarda, faɗi dai su ya zama lallai. Tunda waɗanda suka ce ba su yarda da manzanni ba ma, an aiko manzo sun ce ba haka ba, manzannin suke faɗa, mu manzanni ne daga Allah. Allah ya mun wahayi, ni annabi ne, ni manzo ne. To su suke ganin, shi sa za ka ji suna faɗa, ba ƙarya suke ba, ba kuma san a sani ba ne, a'a, haƙƙin waliyi ya ga Annabi ya faɗa don mu sani, mu ma mu shiri mu niyya. Allah ka nuna mana shi. Idan taƙa maka hadisi ko taƙa maka ilimi, ka kai Imamu Malik, bawan Allah, waliyin Allah, mai riko da sunna ta manzo da hidima da kiyaye dokokin Allah, Allah ya so shi, ya samu shiga da ladabi da hidima ga girmama Annabi. Imamu Malik bai taɓa amfani da takalmi ba a rayuwarsa, saboda Annabi na Madina, shi kuma ɗan Madina ne, saboda girmama Manzon Allah. A masallacin Annabi, tun da kabarin yana nan, ko ɗaga sauti kai kai magana mai yawa ba kai ladabi ba, sai an ma bulala. Imam Malik sai ya sa an hukunta ka don girmama Annabi. Girmama Annabi da kambama shi, yan uwa, shine hayewa a duniya, shine girma a lahira. Wannan ta janyo wa Imamu Malik, ma'aikin ya lamunce masa kullum da daddare sai ya ga Annabi. Duk dare zai ga Annabi sau ɗaya ƙiri-ƙiri. To ire-irensu bayan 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 su ma haka Allah ya ta yin salihan bayi, irin su Abul Abbas al-Mursi, wanda ya ce da ƙiftawa ido zai ga bai ga Annabi ba, zai ƙirga kansa cikin muminai ba. Ashe ka san Annabi na nan ana ganin sa ke. Irin Maulan Sheikh Ahmad Tijani, kuma dukkaninsu su suke faɗa sun gani. Mu ko masu imani da muke saurare, muke kan layi, mun yarda. Don kana kan layi ka tabbatar da abu a ciki, za ka je ka karɓa, sai ka yarda wanda ya karɓo ya karɓa. Don kana so ka karɓa. Mu ma Allah muna so Allah ya nuna mana Annabi. Mun ji Maulan mu Shehu Ibrahim gashi nan yana faɗa, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ya faɗa da yawa. Dama waliyan Allah ba ruwansu da mai inkari, abin da Allah ya ba su suka samu izini daga hadara su faɗa, sun faɗa. Na ga Manzon Allah, na ga Manzon Allah. Allah ka nuna mana shi.
Amin.
Allah ƙara Annabi daraja, ka ba mu ikon yawaita yin salati gare shi, alkhairun da yake cikin.